Shinko on the mix.
Abacha Abba Sharif angon Jamila. Hayya, hayya, hayya. Abacha Abba ango Jamila amarya. Shagali muke yi murnar auren masoya. Abacha Abba ango Jamila amarya.
Shagali muke murnar auren masoya.
Shinkon waƙa. Da sunan na Ubangiji makayin komai.
Amarya.
Mai kyauta da ƙari yau mai mai.
Daidai.
Taimakon Abubakar shinko kan komai. Zan waƙa.
Sunana Alami Mai Nama, Makarfarar Gasa.
Aji Aminu, na hango ka wurin wannan ɗaura aure, menene dangantakanka da ita wannan mai aure?
To, wannan mai aure makociya ta ce kuma yar uwa ta ce. Dalilin da ya sa muka zo ɗaura aurenta kenan. Muna fata alkhairi, Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa ya zamo abokiyar rayuwarsu ce har abada. Allah ya kauda fitina tsakaninsu, Allah ya sa abokiyar zama ce duniya da lahira tsakaninsu.
Sunana Abba.
To Malam Abba, menene dangantakanka da ita amarya?
Eh to, antinmu ce dai gaskiya.
To ya kake ji daga shi an shiga daga ciki?
Gaskiya mun ji daɗi, mun yi ma Allah godiya, Allah ya kuma ya ba su zaman lafiya. Gaskiya mun yi farin ciki sosai. Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Ubaidullahi.
To Malam Ubaidullahi, kai ne menene alakanka da ita amarya?
Amarya ƴan uwata ce kuma yayata ce.
To ya kake ji game da wannan aure da aka ɗaura?
Gaskiya muna godiya ga Allah kuma muna farin ciki da wannan rana mai albarka. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi.
Bari mu ji sunanka.
Ismail Muhammad Idris.
Alhaji Ismail, menene alakanka da ita wannan amarya?
Makwabciyar mu ce.
To a yau ka halarci wurin ɗaura auren nan, me zaka ce ma wannan aure da aka yi?
To alhamdulillah, burin dama duk mace ta zama tana gidan mijinta, muna fatan Allah ba zama lafiya da kuma Allah ba su zuri'a ɗaya ba.
Bari mu ji cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Musa Sale.
Menene matsayinka a wurin wannan amarya?
Ni uba ne ga 'yata ce ta aure ai.
A burin kowane mahaifi ya ga irin wannan ranar da yake ci gaba da aurar da 'ya'yansa. Duk da dai wannan ba shine karan farko ba, amma me zaka faɗa wa masu kallo da saurare musamman game da wannan rana da gashi har an ɗaura wannan auren?
To alhamdulillah, abin da zan cewa masu kallo da sauraron mu shine babu kaman tarbiyya. Ka tabbiyar da 'ya'yanka yadda su ma za su zama mutane gobe kuma mutanen kirki, musamman 'ya'ya mata wanda za su samu tarbiyya sun suna yara har su girma har kuma Allah ya kai irin wannan lokaci na aure. Muna dai fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon tarbiyyar da 'ya'yanmu gaba ɗaya.
Ita Jamila, me za a ce mata musamman gurin ganin ta haƙura a zauna a gidan miji lafiya?
To, abun farin cikin kowane mahaifi ne ya ga 'yarsa tana zaune lafiya gidan mijinta. Babu kaman ladabi da biyayya. Yana yi bari na bari na bari. Ba wani magic akan zaman aure illa ladabi da biyayya. Ina fatan kowane iyaye kuduban da za su yi yaran su kenan.
Sunana Hadiza.
Ita Hadiza, menene alakan ki da ita wannan amarya?
Ta ce da tashin kiyama.
Masha Allah. To ai ɗaura auren nan mun riga mun je kuma mun shaida. Me zaki faɗa musamman game da wannan aure da aka ɗaura?
Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su haƙurin zama tare, soyayya ya ƙare yanzu sai haƙuri. Allah ya zaunar da su lafiya. Yawwa.
Maryam.
Maryam, menene alakan ki da ita amarya?
Kaka.
Shi an ɗaura auren nan, a matsayin ku na kakanninmu, wani addu'a za a yi ma wannan aure?
Addu'a su zauna lafiya, ba mutuwa ka raba, ba wani abin da zai haɗa su. In ya ce eh, ta ce to, in ya ce babu, ta ce to. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya kiyaye.
Sani.
Muhammadu Sani, menene alaƙar ka da ita amarya?
Alaƙa ta ni tana matsayin kanwa don ina auren yayarta.
To wani albarka za a samu?
To muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ƙara masu haƙuri. Allah shi ba mijin abin riƙe ta. Allah shi ba da albarka aure. Allah ya sanya alkhairi.
Allah ya tabbatar da alkhairi kuma. To masha Allah.
Sunana Halima.
To Hajiya Halima, menene alakan ki da ita amarya?
Kanwan ubanta ne.
Masha Allah, ki ce ke uwa ce kenan. To bari mu ji wani irin addu'a za a yi ma wannan aure.
Ya Allah Ubangiji ya sa ma wannan auren albarka. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo ciki da goyo. Yawwa, shi kenan, mun gode.
Nanki.
Sunana Hauwa.
To a Hajiya Hauwa, menene alakan ki da ita wannan amarya?
Ai amaryar nan ita ce 'yata.
Gashi duk da na ga alamu tun da dariya baki. To a burin duk wata uwa ta ga irin wannan ranar da wato take aurar da 'ya'yanta, duk da cewa wannan ba shine karan farko da kika aurar ba, amma dai yaya ke ji a wannan rana?
Kai, ai wannan abun baya misaltuwa irin murnan da na yi. Kowace uwa dama ta yi kiwon ita tana so ta ga irin wannan rana, kuma gashi Allah Ubangiji ya kamu. Farin ciki baya misaltuwa gaskiya.
Wani shawarwari zaki bata a matsayinta na uwa, matsayinki na uwa?
To shawarar da zan bata dai, ta je ta yi zaman haƙuri. Kowa kaga yana ɗakin mijinsa sai ya haɗa da haƙuri. Da manya da ƙananan duka haƙuri muke yi. Mu ma da muka zauna har kaga mun zauna war haka, haƙuri ne ya kawo haka. Da ba mu yi haƙuri ba da ba mu kawo haka ba. Shawarar da na yake bata, ta je ta zauna da mijinta lafiya, in ya ce bari ta bari, in ya ce yi ta yi, sai kaga sun zauna very long haka. Yawwa, to abin da.
Sunana Hauwa'u.
Hajiya Hauwa, menene alakan ki da amarya?
Ni kanwa ce a wurin ta, wurin amarya.
To an daura auren nan, bari mu ji wani fata alkhairi zaki.
To ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba.
To a menene alakan ka da ita amarya?
Kanwata ce sosai.
Masha Allah, to an daura auren nan, me zaka ce?
To Allah sanya alheri, Allah ba su zaman lafiya, Allah kawo zuri'a ɗaya ba. Allah ba su hakurin zama da juna. Yes.
Ango da amarya sun dace juna. Abacha Abba Ango, Jamila amarya.
To Antu Rukayya Sale, ke uwa ce a wurin wannan 'ya?
Uwar amarya ce.
Allahu akbar, ki ce uwanmu ne baka gida. To me zaki faɗa game da wannan aure da aka?
Ina da wannan rana, na daɗe ina jiran wannan ranan, yau Allah ya kawo ranan. Allah ya sa musu albarka, Allah ya haɗa kafaɗansu, Allah ya sa su zauna lafiya.
Mama na, kun ga jiya kun ga yau, kuma kuna ƙoƙarin ganin gobe. A matsayin ku na iyaye wanda kuka daɗe a cikin wannan harka, wani shawara za ku ba ita wannan?
Shawara, ta bi zaman aure, ta bi mijinta sawu da kafa. In ya ce bari bari, in ya ce ta yi ta yi, aljannan na kafan shi, in ba ta yi ba ba za ta samu ba. Allah ya sa mata albarka. Na yi murna da wannan rana, Allah ba su sa musu albarka gaba ɗaya. Yawwa. Ta bi mijinta sawu bari bari, in ya ce ta yi ta yi, aljannan na kafan shi, in ba ta yi ba ba za ta samu ba. Allah ya sa mata albarka. Na yi murna da wannan rana, Allah ba su sa musu albarka gaba ɗaya. Yawwa. Ta bi mijinta sawu bari bari, in ya ce ta yi ta yi, aljannan na kafan shi, in ba ta yi ba ba za ta samu ba. Allah ya sa mata albarka. Na yi murna da wannan rana, Allah ba su sa musu albarka gaba ɗaya. Yawwa. Ta bi mijinta sawu bari bari, in ya ce.
Muhammad Sani Adamu.
Menene alaƙar ka da amarya?
Ni wannan amarya ni ƙani ne a wurinta.
To a matsayin ka na ƙani, wani fata alkhairi za ka yi?
Eh, zan mata fatan Allah ya bata zaman lafiya da mijinta, Allah ya sa gidan zamanta ne. Mu kuma da ba mu samu ba, Allah ya ba mu mata na gari.
Shagali muke murnar auren masoya.
Salati rabbi nin kashi
Ango amarya.
Muhammadu Rasulallah ƙaunar sa kiyaye.
Haɗin ku daidai.
Gatan marayu hana masu iyaye. Ƙaunar sa ce a raina shikon Kaduna. Abacha Abba Ango, Jamila amarya.
Shagali muke murnar auren masoya.
Ni na so da ƙauna na gane Haƙuri ake sawa alkhairi a can.
Ango amarya. Haɗin ku daidai.
In ka so, an ka so ka gane komai. Sai a yi riƙon amana a damƙe juna. Abacha Abba Ango, Jamila amarya.
Shagali muke murnar auren masoya.
Abacha Abba shari'an ku yayi daidai. Ka so a so ka da daɗi yake.
Ango amarya.
Lallai ba shakka soyi muku rana. Aya lallai zan faɗa da ƙarfi. Aya aya riƙe amana Jamila amarya.
Shagali muke murnar auren masoya.
Soyayya ko haɗin Allah kuna kamanni. Kun dace juna tamkar Hassana Husaini. Ƙaunar da kuke wa juna
Yes, we have our friend of the day.
Ke ku zauna gida da lafiya, ku riƙe addu'a ga Allah ya ƙara
Ga amaryar mu ta yau. Hajiya Jamila. She's now on the stage. Ga amaryar mu a tsakiyar fili, amma in ban ga wasu ko guda ɗaya ba. Ah, bai kamata ba. Let me see something, please. Yan uwa da abokan arziki, come and show your love to the bride of the day. Amarya na ya tsakiyar fili. Ya kamata a mata spray, please, Allah. Someone should come and spray. Ah, ba spray. Ah, it's not supposed, please. Ga amarya ba fili ba. Let's go there. Come on.
Kuma in ya shi ba ya mun gori. Roƙo na rabu na tsare shiri. Komai in zana yau ka sa nuri. Yau waƙar gidan amarya na shirya. Na sanya kiɗi na gyara 'yar murya. Auren sunna ango da amarya.
Ga amarya fili. Ta zo, wannan fitowar ta na gaisuwa ne. Wannan rawan ma na gaisuwa ne. Saboda akwai special ce da za a mata. Eh mana. A bari haka tuna mata soyayya mana, ba su ba komai haka. Bai kamata ba. Come on. The bride of the day.
Idan mata da yawa dangi ne da suna, idan har aka gaba ba nan an sha.
Tarbiyya kin samu ya sa kin ci riba, a gurin abata kin zama madubi da duba. Ki rungume shi zama ki bashi ya kurba, Safiya rana da ƙaunar ki ya saba. Na shaide shi insha Allah bai miki zamba. Amarya Jamila, amarya Jamila, amarya Jamila, kyakkyawa amarya. Abata an Kaduna, Jamila amarya.
Shagali muke murnar auren masoya.
Abata ango gwarzo.
Assalamu alaikum. Sunana Zainab Yunusa, ƙawar amarya, childhood friend ɗinta. Yau rana ce wanda na kasa rufe bakina. In fact, na ma kasa bacci, na ƙosa garin Allah ya waye ga wannan rana wanda har tsigar jikina ya tashi na zubar da hawaye sakamakon jin dama a ce nawa ne, amma ni ma ban cire rai ba. Da dukkan waɗanda ba su da aure, Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari. Ban ƙi a ce rana ita yau ba ni ma a zo nawa ɗaurin auren. Kamar da take 'yar uwata, wannan magana da nake yi da kai kana so ka sa na kuka. That's all I can say. Allah ya ba su zaman lafiya da ɗaya zuri'a ɗayi ba. Allah ya sa aure ne for life. Allah ya sa abokan arziki ne. Allah ya sa mutuwa ka raba. Allah ka hana su ji, ka hana su gani. Duk wani abu da zai shiga tsakani ko ya kawo tashin hankali, saɓanin alkhairi, Allah ka nisanta su duk wanda ba alkhairi ba ne a tsakanin su. Ko mace ko namiji, wala uwa wala uba wala ɗa wala 'ya. Thank you very much.
A zamantakewanki da ƙawarki, menene Za ki iya sani ko na fushi ko wani abu wanda za ki ba ta shawara don ta samu kyakkyawan zaman lafiya a gidan mijinta?
Gaskiya mace ce mai haƙuri, yana da wahala ka ga fushinta. Ko da tana fushi ba lallai ka gane tana fushi ba, sai idan har abu ya kai abu kafin har ka fahimci ta yi fushi ko har ka gane ma tana fushi da kai don ba ta gaba. So ba na tunanin za ta samu matsala wurin zamantakewa ko a ce maƙota ko 'yan uwan mijinta ko da mijinta ko ma dai wane ne dai, ba na tunanin za ta samu matsala. Ta kuma ƙara yin haƙuri, ta ƙara yin haƙuri. Shi aure ibada ne.
Wannan aure an yi shi tuwo na maina ne wanda ɗan uwanta ne ta aura. Bari mu je ta ɓangaren miji, wani shawara za ki ba shi?
To, shi ma yaya ne, aboki ne, ɗan uwa, gashi ya zamanto miji ga aminiyata. Dan Allah da Annabi, shawara ta gare ka, ka yi haƙuri, ku riƙe juna da amana da gaskiya bisa turbar musulunci. Ina muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Sunana Husaina Abdullahi.
To, Usaina, menene alaƙanki da ita amarya?
Amaryan nan gidanmu ɗaya da ita, mun zama kamar yan uwa dai haka.
To, da aka ɗaura auren yanzu ya kike ji?
Gaskiya na mata murna sosai tunda ta daɗe bata aure ba, amma na mata farin ciki, na mai murna sosai. Allah ya zaure da su lafiya, Allah ya kawar da fitina, Allah ya ba da zaman lafiya, kawo ciki da goyo.
Sunana Nafisa, an fi sani na da Nafsi Glow.
Nafisa Lab Lafsi Glow.
Nafsi Glow. Kwalliya, gyaran kai, komai dai na amare.
Masha Allah, ki ce ke kika gyara ta kenan.
Komai da komai.
Masha Allah, to gashi an ɗaura auren nan.
Daga sama har ƙasa.
A matsayin ki na ɗaya daga cikin na hannun damanta, menene wato ya kike ji a wannan rana?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki saboda abin da aka daɗe ana nema an samu abin da ake so. Kuma gaskiya mun ji daɗi sosai, fatanmu Allah ba da zaman lafiya.
Wani shawarwari za ki bata tunda ke ma na ga daga waje ke ba ki ga daga ciki ba, amma bari mu ji wani shawara za a ba amarya.
Haƙuri. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Kuma ka ga duk matan da ta yi aure inda ba ta yi haƙuri ba, ba labari. Amma balle ma na san halinta, za ta yi haƙuri gaskiya.
Masha Allah. Shi kuma miji wani shawara za ki ba shi?
To shawarar da zan ba da, ya riƙe mana ƙawanmu da kyau da amana, shi ma ya yi haƙuri. Shine kawai.
Abubakar shinkon waƙa mai maka barka.
Sunana Khadija.
To Khadija, menene alaƙar ki da ita amarya?
Yayata ce ita.
To kun zauna da daɗewa tare da ita, ya kike ji da a yau aka ɗaura aurenta?
A gaskiya ina taya ta farin ciki da yau ne ranar aurenta. Allah ya nuna mana ranar aurenta.
Yau, a zamantakewan da kuka yi da ita, me za ki iya missing?
Gaskiya zan yi kewarta sosai saboda tana da mutunci, tana min halacci a rayuwata.
Ina miki halarci a rayuwata. To 'yan baya irin ku me za ku ce?
Allah ya nuna mana namu, mu ma Allah ya ba mu mazaje na ƙwarai.
Masha Allah.
Yana ji yanzu a ga wasu ya shigo. Na gode mama, ina gode mama.
Ango amarya sun nuna ƙauna cikin waƙa ta dole ne jinjina ta dan kuke muku waƙa Iyayen mu ba kamar ku, Allah ya saka. Zan garzaya na gaishe da mama inna. Maman mu inna Hajjatu, Hajiya mai kima.
Sunana Abdullahi Idris.
Inna na ya gaisuwa ina yini ina kwana.
To amini na ne, abokin aiki ne kuma.
Danki ne Abubakar Shankon Kaduna.
Eh, alhamdulillah.
Ina mai godiya Allah ya
To wannan aure da aka yi, muna fatan Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba, kuma wanda ba su da shi Allah ya ba su iko. Mu kuma da muke da shi Allah ya ƙara mana mu ƙara gaba, shi ma ya ƙara. Eh, insha Allah. To.
Our border. Amarya. Amarya. Jamila. Hey.
Jamila amarya shiga biki
Sunan na Ubangiji makamin
Dukkan Abubakar shi kuka komai.
Wani da Allah ba na son ganin kowa, ango da amarya kawai nake so a filin nan da Allah. Khalidi yana zuwa. Ango da amarya.
Bari masu kallo da saurari su ji cikakken sunanki daga bakin ki mai albarka.
To, da fari dai suna na Jamilatu Musa.
Na'am. To Jamila, mun ga kin kasa rufe baki. Wannan ya nuna cewa ke ce amarya wadda a yau aka ɗaura ma aure.
Gaskiya yau rana ta ce.
Burin kowa ya ga irin wannan ranar. Bari mu ji yaya kike ji.
Gaskiya ina da fari dai ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Na yi matuƙar farin ciki da ya bani aron rai da kuma lafiya. Ina godiya a gare shi sosai.
Na'am. To bayan wannan godiya da kai ma Allah subhanahu wata'ala, bari mu ji me ya jawo hankalinki wurin zaɓen wannan ɗan taliki a matsayin farin wata cikin taurari.
To, da fari dai abin da ya fi jan ra'ayina a gare shi, mutum ne mai tausayi da kuma nuna kulawa ga damuwan ɗan adam gabaki ɗaya, ba wai ni kaɗai ba.
To mun samu labarin wannan aure, wato an yi tona mai na, wato dakan ɗaka shi kan ɗaka ta kaɗan bakin gado. Bari mu ji me ya jawo dai hankalinki akan shi wannan, gashi ɗan uwanki ne wanda kuna tare, kuma yanzu gashi ya zamanto mijinki.
So, kamar yadda Turawa suka faɗa, like play, like play. So it started like a play. To finally kuma Allah Subhanahu wata'ala dai ya rubuta cewa mijina ne.
Za ki tuna ranar da kuka fara magana aure da shi?
Eh to, ba zan iya tunawa ba saboda ɗan uwana ne tun fari muna tare, kuma yau da gobe dama harshe da haƙuri akan saɓa, mai faɗa mu shirya, mai faɗa mu shirya, To finally dai sai gashi kamar wasa maganan auren ya taso.
Faɗa ma masu kallo da saurari abu ƙwaya ɗaya wanda ya fi burge ki da mijinki.
Haƙuri. Yana da haƙuri. Abin da ya fi burge ni game da shi kenan.
Tunda an ɗaura auren, me burin ki?
Burina shine ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bani iko da kuma dama in yi biyayya gare shi a matsayin shi na mijina kuma a matsayina na matarsa.
To mutane da dama sun zo don taya ku murnar wannan rana. Me zaki ce ma wayanda suka bar abin da suke suka zo don taya ki murna?
To ina matuƙar farin ciki, ina godiya gare su yadda Allah Ubangiji ya kawo su lafiya daga garuruwa daban-daban, daga unguwanni daban-daban, duk don taya mu murna. Kamar yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su gidajensu lafiya.
Sunanka?
Sunana Abacha Sharif.
Duk da mun ga ka kasa ya ɗaura fuska, kai ne ango dai a yau kenan?
Eh, insha Allah.
Ya kake ji a wannan rana daga shi wannan aure Allah Subhanahu wataala ya sa an ɗaura?
Wallahi farin ciki nake ji, sai na ji sai na haske nake ciki. Wallahi.
Mutane daban-daban sun bar abin da suke sun zo don taya ka murnan wannan rana. Me zaka ce ma wayannan al'umma?
Wallahi na musu godiya, duk wanda ya baro gida ya zo ya koma gida lafiya lau. Wallahi godiya nake, Allah ya saka ma kowa da alheri, ya mai da kowa gida lafiya lau. Yawa, na gode.